Littafin Zalmalulun Ubana kashi na 14. Haka Dadi sai da ya yi mai isarsa kafin nan ya ɗaga 'yar amanansa ya koma gefe yana mai da numfashi a hankali hankali tamkar wanda ya yi aikin kirki ko in ce wani aikin a zo a gani. Ita kuma Zee Pretty tana gefe ta yi shiru saboda ba ma shirun ba ne, tana jin ƙasanta na mata wani zafi ne na gaske wanda ita kanta bata san wannan zafin ɗin wai ya kalan shi yake ba, saboda ƙaramar yarinya ce kwata-kwata, har yanzu shekarunta bai wuce shekara 15 a duniya ba. Bata san menene ɗa namiji ba, bata san ya ake mu'amala da ɗa namiji ba, kawai dai tana jin dai sha'awa saboda tana da irin wani kalan sha'awa ne wanda Allah ya bata jarabawa akan wannan sha'awan nata. Shi yasa take so a ko da yaushe idan sha'awanta ya tashi ta dinga jin ta a jikin ɗa namiji. Hakan ne ma yasa ta dami daɗin nata da akan tana so ta san menene amfanin zalmalulu. Shi ya saka ta nace har kuma Allah ya yi ya saka mata zalmalulun nasa kuma ba a kan ƙa'ida ba, saboda dadinta wato Alhaji Babba kenan ya yi amfani ne da yardan da ta masa da kuma fawon da yake da shi a kanta. Shi ya sa ya buga mata zalmalulu yadda yake da buƙata a kanta. Bai tsaya ya yi mata abun da ya kamata ba. Shi ya sa take da na sanin sanin shi a rayuwa saboda ba ƙaramin hawanta ya yi ba a lokacin da ya samu dama a kanta. Saboda gashi Alhaji Babba Allah ya hore masa ƙatuwar zalmalulu kuma bai ragar mata ba. Dan sau ɗaya ne dai hana rantsuwa ya ragar mata wajen amfani da ita. Amma sauran lokacin da ya samu dama har fa yana iya mular mata da zalmalulu a ƙasanta. Gashi ƙasanta ba wai sabawa ya yi ba. Duk wani jijiyan da yake ƙasanta wanda zai tokare sa wanda bare ba ta daman ya shige ta yadda ya kamata ba. Gaba ɗaya wannan jijiyoyin ɗin ya tsitstsinka su ya samu daman shiga inda yake da buƙata. Wannan tunanin ne take yi har baccin wahala ya kwashe ta. Wannan kenan. Gefen Alhaji Babba kuwa lashe baki yake yana ta faman ƙara gode ma Allah da ya samu wannan garaɓasan na wannan yarinyar ɗin. Yana gode ma Allah da ya samu zumanta babu laifi. Daman yarinyar nan haka take da daɗi ne sosai. Shi ne bai shina ba. Toilet ya faɗa ya je ya yi wanka. Ya zo ya sanya kayansa. Waya ya ɗauka ya kira likita mace ce akan ta zo ta duba masa mara lafiyansa. Ai kuwa ana cikin hakan kenan ba ta wuce minti 10 zuwa 15 ba sai ga nurse nan ta zo. Ta duba ta ya ce to ki zauna a nan ki ci gaba da kula min da ita zuwa lokacin da sauƙi zai zo mata. Kin ji ko? Ba na so a samu matsala, kin ji ko? Ko nawa ne zan biya ki? Ta ce shi kenan ranka ya daɗe, an gama in sha Allahu. Wannan kenan. Kaki ɗinsa ya ɗauka ya fita abinsa. Da ya zo fita daga bakin gate ma kiran masu gadi ya yi mutum uku ya ce, yarinyar da na kawo ta gidan nan ko da sunan wasa ba na so a ce ta fita a gidan nan. In ko ta fita a gidan nan abin da zai faru da ku ni kaina ban shina ba saboda za mu sa ƙafan wando ɗaya da ku. Ina fata kun fahimci abin da na gaya muku. In sha Allahu ranka ya daɗe an gama, in Allah ya yarda ba ta isa ta je ko ina ba. Shi kenan. Wannan kenan. Gefen Keke kuwa da shi da Indiyana suna nan suna zaune suna ta taɗi tamkar sun saba. Indiyana ta duba ta gani ba wani sarki sai Allah, dole ta ba da kai bori ya hau take biyayya. Yanzu da ita da Keke har zama ake ana taɗi ana nishaɗi ana dariya saboda ta kula da cewa in ta ce za ta dinga ɓaɓɓata rai ɗin ma tana wani cin magani, abun da take da buƙata burinta ba zai biya ba saboda Keke ba zai fahimce ta ba. Keke mugu ne bai da imani sannan bai da mutunci kuma duk wani abun da ya zo bakinsa da kuma abun da ya zo ransa shi yake aikatawa. Baya shayin kowa a duniyan nan saboda Keke shahararren ɗan daba ne kuma ɗan kidnapping ne kuma ɗan fashin jeji ne. Shi rayuwarsa ma gaba ɗaya ya taso ne da ita a jeji.
Shi ya sa ya san jeji sosai fiye da tunanin wanda yake tunanin so ya kama shi. Wannan kenan. A hankali ya ce, "Indiana." Ta ce, "Ranka ya daɗe, ya aka yi ne? Me yake faruwa? Na kalla kwana biyun nan fa yanzu gaba ɗaya kin sake fa. Ba kya wani nuna damuwanki hakan nan na cewa kina so ki tafi." Ta ce, "To ranka ya daɗe, in ma na ce ina so in tafi zan samu dama ne? Dama ba zan samu ba. Saboda haka ka ga ba sai na tsaya ina ɓata lokacina akan cewa ina so in tafi ba. Gara in zauna in ci gaba da yin biyayya a gare ka. Idan Allah ya kawo lokacin tafiya na, kai da kanka za ka ce min in tafi." Wannan maganan ɗin ba ƙaramin daɗi ta ba ma Keke ba. Ya ce, "Gaskiya ne. Abin da kika gaya min nan na ji daɗi sosai. Sannan kuma na fahimci cewa kin yi nadama. Sannan kuma kin ba da kai bori ya hau. Saboda haka zan yi miki alƙawarin da ban taɓa yi miki shi ba." Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Alƙawarin kuwa shine kamar haka. Kina da kwana 3 a nan. Ina so ki bani haɗin kai sosai yadda ya kamata. Ina so ki bani jin daɗi fiye da yadda nake da buƙata. Ina so ki bani jin daɗi, ki bani kanki, ki bani ƙasanki da jikinki. Ina so na mule a ƙasanki. Ina so kan kaciya na ya mule a ƙasanki yadda ya kamata. Ina so na faɗa ƙoramar jin daɗinki. Ina so na yi wadaƙa a kan gadonki. Ina so na yi tsalle a kan ruwan cikinki. Ina so ki faranta min sosai yadda ya kamata fiye da yadda kike faranta ma wancan alhajin ɗin. Kin gane? Iya na kwana 3 kawai in kika min haka. To ni kuma na miki alƙawarin cewa kwana 3 na cika zan sallame ki saboda akwai wata sabuwar oda da nake so a yi mini. Ina fata kin fahimce ni." Tashi tayi daga inda take ta zo saɗaf, saɗaf, saɗaf. Ta zo ta rungume Keke ta ce, "Yallaɓai, na gode. Na gode sosai yallaɓai, na gode." Ya ce, "Kai, gaskiya ne. Wallahi wani abubuwan da kike min nan ni kaina ina jin daɗi sosai matuƙa gaya. Bare kuma a ce ke dai ki bari kawai." Wannan kenan. Haka suka tashi suka wuce suka koma cikin ɗaki saboda ta bashi gamsuwa akan abun da take faɗa masa. Ai kuwa nan suna shiga kuwa salo ya sauya. Ni kuma ɗan Bello na ce, "Bari in ja musu ƙofa saboda kada in kalla abun da zai fi ƙarfin kaina." Amma dai daga gefe na tsaya ina ta jin nishi, ihu, magiya, wayyo Allah, ah, oh, kash, dan Allah, yi min a hankali, wallahi ka san kaza kaza. A faɗi wannan, a faɗi wannan. Kuma ta kowane gefe faɗa ake yi. Dan Keke yana faɗa kuma ita ma Indiana tana faɗa saboda Keke irin mazan nan ne masu girman zalmalolo babu laifi. Sannan kuma ita ma Indiana ita ma akwai muguwar son zalmalolo a ƙasanta ko da yaushe. Shi yasa duk wani zuwan da zai yi mata ba ta gajiya sannan ba ta ƙosawa sannan tana jin daɗi sosai matuƙa gaya. Haka yake luma mata kan kaciyansa yana ihu, yana magiya, yana ife-ife, yana sambe-sambe. Ana cikin wannan yanayin ne kuwa sai ga ruwa nan ya keto, wato maniyyi kenan. Haka ya saita ƙasanta ya zuba mata shi wani ƙanƙame shi ta yi tana jin daɗi sosai. Ai magiyan ƙara ƙaruwa ya yi. Allah sarki, wannan kenan. Gefen Godiya kuwa, wato Godiya kenan da Blessing. Bayan sun gama yanke shawararsu sun dawo gida sun yi abun da ya kamata su yi. Sun zauna suna ɗan hutawa sosai. Dabaran da suka shirya shekaran jiya ta faɗo musu akan cewa ya kamata su kira saurayinsu domin a zo a yi abun da ya kamata. Hakan ko aka yi. Tunda yanzu an jone ba don Allah ba ko don saboda a samu cikar buri. Ai ko Blessing ne ta ce, "To ya kamata fa ki kira mana mutumin mu." Ta ce, "Gaskiya ne." Ɗaukan waya ta yi bugu ɗaya ko biyu na ukun ya ɗauka. "Hello babies, ya aka yi ne? Lafiya ƙalau wallahi, ya kake? Lafiya, ya jin daɗi, ya aiki, ya kuma ofis? Lafiya ƙalau wallahi. To ya aka yi ne na kalla ƙiranku a lokacin nan?" "Wallahi na gaya maka lafiya ƙalau." "Anya lafiya kuwa?" "Allah lafiya ƙalau ba komai." "To shikenan, tunda dai haka kika ce na san cewa hakan ne babu wani abu. Ok? To amma ai ya kamata a ce mun haɗu. To akwai wani abu kenan?" "A'a, kawai dai mu haɗu dai mu kalla juna. Tunda ka ga tsawon lokaci Yau fa 2 days back kenan ba mu kalla juna ba. Kawai iya waya kawai muke. Ya kamata a ce ai mun jone ai. Ok, to shikenan, ba damuwa. Yanzu zan taso daga office nan da after one hour. Kin gane? Idan na taso I will call you back. Ok, to shikenan, ba damuwa hubby, sai na ji ka. A gaskiya ne. Har da wani sabon suna ne? To ya za a yi in ban gaya maka sunan nan ba? Wa kake so na gaya ma? To shikenan, ba komai. Na taso dai zan kira ki. Ok, to shikenan, babu komai. Wannan kenan. Bayan sun gama wayan kenan, godiya take cewa Blessing. Mutumin fa ya fara ɗaukan seti fa. Allah ƙawata, ta ce wallahi kai ƙawata, ƙawata shegiya. To ya za a yi? Kin san abubuwan mazan nan fa sai a hankali fa. Sai ana musu dabara, ana musu salo, ana musu irin kin gane ai kafin nan mutum ba zai samu kansu. Amma in kika ce wai ke mai wayo ce? Wallahi suna ganin ki ƙwaƙƙwar na gaya miki. Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa tafiya yake a mota, ya ɗan saka ɗan music mai daɗin gaske, yana ji yana ta wani kaɗa kai, yana jin daɗin wannan kiɗan ɗin saboda waƙa ce irin ta ƙasar Hausa. Don kun san nan Malaysia ce. Waƙa ne yake ji irin waƙan Nura M Inuwa. Wani waƙa ne wanda ake cewa ban kwana nake waye waye ya mutu ya dawo. Yana jin wani kalaman mawaƙin ɗin yana shiga cikin ɓargon zuciyarsa. Yana ji kawai tamkar yanzu ma ya fara yin soyayya. Sannan kuma waƙan ɗin ji yake kamar da shi ma ake yi ma wannan waƙan ɗin. Ai a hankali ya zaro wayansa, ya ɗan duba time ya kalla, eh lokaci ya yi. Ai a take ya ƙara taka motar nan bai zame ko ina ba sai gida. Yana dawowa ko ya samu ‘yar gata ta zauna a kan sofa, ta yi wani kwalliya tamkar wata sarauniyar Indiya. Babu laifi ta sha wani simple makeup, ta sa kaya ɗan shara-shara a jikinta wanda kayan da shi da babu duk uwar ubansu ɗaya. A hankali yake takowa bakin shi da sallama a ɗauke. Yana zuwa ko ya zauna a kusa da ita. Wani ƙamshi ne ya ji ya bugi hancin shi. A hankali ya wani ajiyan zuciya yana shaƙan wannan daddaɗan ƙamshin nan nata. A cikin hankali ya buɗe cool voice ɗinsa ya ce, "'Yar gata." A hankali ta ɗago wani shanyayyun idanuwanta masu ɗauke hankalin wanda yake kallonta. Ta ce, "Na'am masoyina, ya aka yi ne?" Ya ce, "Ai komai ma an yi. Irin wannan damuwan kyau haka, irin wannan masifan kyau haka. Ai sai ki sa in sa ihu ai saboda irin wannan kyau naki. Kin san Allah, kyanki na yau ma daban ne. Ya fita daban a cikin kalan wankan da kike yi." Ta ce, "Allah sarki, wallahi kai gaba ɗaya ka fiye zolaya." Allah na gaya miki ba zolaya ba ne. Irin wannan kyau ai sai ki sa in sa girman kai a kaina ai. Na ce duk duniyan nan babu wanda ya kai ni samun mace nagari mai kyau, mai iya wanka, ga iya tafiya, ga albarkatu, ga kayan marmari irin ki ba. Wallahi kai ko da yaushe in ana magana sai ka dinga ƙara fasa wa mutum kai. Ba haka ba ne. Ya kamata ki fahimci abin da nake gaya miki. Sannan kuma I make sure cewa mutane da yawa suna gaya miki makamancin wayannan ko abin da ya fi wayannan ma. Na san an gaya miki haka bila adadin. So dan na gaya miki kawai na bi bayansu ne saboda ai ke ɗin ta daban ce. To shikenan, na gode sosai tunda kai ne ka faɗa. Dan inda wani ne ya faɗa zan ce kai, he is a liar. To amma tunda kai ne ka faɗa, it's a true. Gaskiya ne. Na gode da kika fahimci abin da nake faɗa miki. To shikenan. Ya hanya dai? To hanya lafiya ƙalau. Wannan wankan ɗin me sirrinsa? Wannan wankan kawai na yi shi ne kawai. Gaskiya ne. Na san cewa wankan nan an yi shi ne saboda ni ko? Ta ce to dama mana in ban yi saboda kai ba saboda wa zan yi? A hankali ya ƙara matsowa kusa da ita. Ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan zura shi a cikin wannan yaloluwar rigar nata. Yana sakawa ta wani ƙandare bayanta, ta wani canza fuska, ta wani ɗan Ta wani ɗan ƙoɓalewa, ta wani ɗan tashi tsaye. Wani zabura ne ta ɗan yi a hankali ya ce, "Ya dai 'yan mata na, me yake faruwa?" Ta ce, "Wallahi ina jin wani yanayi ne a jikina wanda ni kaina wallahi ban san ya aka yi wannan yanayin ya same ni ba." Ya ce, "Ai ke ɗin ce, abubuwan naki daban da na kowa." Ta ce, "Ban gane ba, zan faɗa miki." Ta ce, "Ni gaskiya ka faɗa min. In dai zan gaya miki to gaskiya sai mun tashi a nan saboda ina gani bai dace a ce na faɗa miki a nan ba." Ta ce, To shi kenan. Yanzu a ina za ka gaya mini? Mu je ciki." Ta ce, "To mu je." Ta yunƙura kenan za ta miƙe su tafi ciki. Sunkuyawa yayi ya ɗauke ta caɓat tamkar wata 'yar bebi ko in ce 'yar tsana. Bai zame da ita ko ina ba sai cikin ɗaki kan bed. A nan ya dire ta ya kwantar da ita ya miƙar da ita. Hawa kan ruwan cikinta ya yi, ya yi mata rumfa amma sai dai bai danne ta ba. Yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo yana wani ajiyan zuciya. Ita ma kallon shi take yi tana sauke numfashi a hankali a hankali. Wannan kenan. Gefen Kwatafil kuwa kiran keke yayi ya ce, "Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, aiki fa ta kammalu saboda haka na ga yarinyar da kake so in ɗauko ta, 'yar gidan tsohon jami'in nan. Ga ta nan yanzu haka a gabana. Ni da ita bai wuce taku 5 zuwa 6 ba. Za a kawo ta ne ranka ya daɗe saboda ka ce min aikin sai jibi ne. Amma yanzu ga dama ta samu. Shine nace bari in kira ka na yi confirming. Ranka ya daɗe, me abun yi? Za a kawo ta kenan ko za a bari sai lokacin da ka shirya aiki?" "A'a, ai ba komai. Kawai in dai she is ready, just bring her to me. Ok, ba damuwa ranka ya daɗe. An gama." Kwatafil sa yaransa ya ce, "Kun ga wancan yarinyar ɗin? Ina so a ɗauko min ita. A mata ɗaukan amarya sannan ina so a sa mata baƙin ƙyalle a fuskanta. A sa min ita a mota mu wuce da ita." "An gama ranka ya daɗe Kwatafil. An gama ranka ya daɗe Kwatafil." Haka ko suka yi cikin cika umarnin mai gidansu. Suka taka zuwa wajen wannan yarinyar ɗin. Suna zuwa suka sa mata baƙin ƙyalle a fuskanta. Aka ɗaura hannunta ta baya. Su tana ihu tana magiya akan cewa don Allah su sake ta. Amma ina ba sa jin komai, ba sa ji ba sa gani akan umarnin mai gidansu. Haka ko aka yi nasara suka sa ta a mota. Ba su zame ko ina da ita ba sai gidan Kwatafil. Suna zuwa suka sa ta a wani ƙaton ɗaki. Babba ne sosai. Ga komai da komai a ɗakin ɗin kayan more rayuwa. A nan suka ajiye ta. Suna ajiye ta ko suka zo suka ce ma Kwatafil, "To ranka ya daɗe, ga ta nan fa a ɗaki an kai ta an ajiye ta." Dariya irin na manyan bosawa. "Ha ha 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 ha. Shi kenan yarana. Na gode sosai da irin wannan jajircewa naku na aiki. Shi ya sa nake ƙara son ku sosai. Sannan kuma shi ya sa nake ji a raina ba abun da ba zan iya yi muku a rayuwa ba. Saboda dukkan wani aikin da nake sa ku ba na samun failure. Ina samun good job da kuke yi mini. Saboda haka kowanne ya ci kyautar ₦500,000 gaba ɗayanku." Dama su shida ne. Suka ce, "Ranka ya daɗe, miliyan 3 kenan fa." Ya ce, "Kar ku damu. Ai ni naku ne kuma kuma nawa ne. Abun da na muku nan ma ai somin taɓi na muku. Muddin za a faranta min to ni kuma ba abun da ba zan yi muku ba." Suka ce, "Allah ƙara lafiya. Allah ja zamanin ka ranka ya daɗe Kwatafil. Mun gode sosai." Wannan kenan. Gefen Shamuna kuwa da 'yar gata bayan suna ƙare ma junansu kallo yana ƙare ma ilahirin suran jikinta kallo. A hankali ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan ƙara zura shi a cikin riganta. Hannunsa bai zame a ko'ina ba sai akan wannan lausassun nonuwan nata da suka yi laushi sosai matuƙa gaya akan duk lokacin da ya zo gare ta. A hankali yake matsa mata kan na shanunta tana wani ƙara baƙar masa ƙirji tana wani "Ah wayyo, wayyo Allah, wayyo Shamuna, wayyo Allah daɗi." Shi ko yana jin wannan kalmar nata da take faɗan "wayyo Allah daɗi" a cikin kunnensa yana masa yawo sosai matuƙa gaya.
Yana jin daɗin abun ɗin, shi ya sa ya nace da ƙara zura hannunsa a kan dukiyan fulaninta, yana ƙara matsa su sosai yadda yake da buƙata. Haka ya zo da hannunsa kan tsinin nonuwanta yana murza hannunsa a kai, tana jin daɗi yana ƙara mamaye ta. Wani ihu take yi a hankali, irin ihun daɗin nan, irin ihun wayyo Allah zan mutu saboda daɗi. Shi kuma Shamuna ƙara murza mata yake. Ai a hankali bai ankara ba sai ji yayi hajiyarsa ta ɗago wando ta fita wabab tana dukan iska. A hankali ya sauke wani ajiyar zuciya saboda yadda yake samun tashin sha'awansa da kuma tashin abubuwansa suna sauya masa. Shi kansa bai yi tsammanin cewa zai samu tashin sha'awansa a lokacin nan cikin ƙaramin lokaci ba, saboda bai tunanin haka ba. Ya ɗauka cewa kawai iya abubuwan da zai yi ba sai an kai ga wannan matakin ba. Amma ina, kasa riƙe kanshi ya yi saboda yadda sha'awansa yake motsawa. A take idanuwansa suka canja kala, suka yi jajaye zuwa fararen da suke a ɗazun. Wani ajiyan zuciya ya sauke yana wani lashe mata hannunta da harshensa saboda yadda wani daɗi yake ziyartarsa.